Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon bayan abokanai da abokan tarayyar Joyce Meyer Ministries.
Zama mai farantawa mutane rai zai sace kusanci da Allah. Mutane suna so abubuwa da yawa daga gare mu, amma damuwan shine yawanci ba su damu da abin da zai mana kyau, suna damu da abin da zai masu kyau ne kawai. Halo? Yanzu za mu iya mu bar Allah ya mana yaƙinmu ta wurin gina dangantaka na kusanci na kaɗaice da Allah wanda Yesu ya mutu domin mu samu. Ina cika son faɗan wannan koyaushe, Yesu bai mutu domin dukkanmu mu samu wani namu sabon nau'in addini ba. Ya mutu ne domin mu samu zumunta da Allah Uba da shi da Ruhu Mai Tsarki da kuma junanmu. Kusanci wani kalma ne mai ban tsoro ga wasu mutane. Idan ke mace ce kuma kin jikata daga dangantaka na soyayya, zaki iya kina tsoron kusanci. Saboda mutane suna tsammani kamar irin kalma ce wanda ta danganci 'yan mata, maza wasu lokaci suna kunyan shi, amma a zahiri yana nufin ɗayan cewa da haɗewa da Allah ne. Yesu ya ce ni da Ubana ɗaya muke. Ina yi abin da na gani yana yi, ina kuma faɗa abin da na ji yana faɗa. Muna buƙatar mu koyi yadda za mu ɗayantu da Allah. Hanya mafi sauƙi da zan iya faɗan shi shine kana bukatan ka bar Allah ya fito daga akwati na ranar Lahadi. Wani awa ɗaya na ranar Lahadi ko awa ɗaya da rabi, ko kuma mai yiwuwa ka yi sujadan tsakiyar mako, kuma ban sani ba, mai yiwuwa ka karanta wasu 'yan ayoyi ranar kuma kana yin addu'a na minti 10. Wani abinci mara inganci ne. Ba za ka iya rayu akan abinci mara inganci ba. Kana bukatan ka samu abinci na ƙwarai mai kyau mai gina jiki. Kana bukatan ka gina hali na Allah wanda ka san lallai ba za ka iya ba ba tare da Allah ba, cewa shi ne komai kuma kai ba komai ba ne in ba tare da shi ba. Ni ba komai ba ne in ba tare da shi ba, mu ba komai ba ne. Da zaran ka samu lokaci da Allah, kuma idan na ce samun lokaci da Allah bana nufin ka zauna a dan lungu kana addu'a dukan tsawon rana ba. Ina magana kan barin Allah zuwa cikin dukan bangarori na rayuwanka. Idan kana zuwa shagon sayar da kayan abinci, ka tafi da Allah. Idan kana zuwa aiki, ka tafi da Allah, ka sa shi a cikin dukan abubuwan da kake yi. Kada ka kasance da Allah cikin akwati na addini sai ka yi tsammani za ka yi dukan sauran tsawon rayuwanka. Ka buɗe gaba ɗayan dukan rayuwanka ma Allah. Ka sa shi cikin kowane abu saboda ya damu da kowane abu. Da zaran ka gina dangantaka mai kusanci da Allah, da zaran Shaiɗan zai dinga jin tsoronka. A gare ni wannan wani asiri ne mai ban mamaki saboda za mu iya samun nishaɗi mai yawa cikin gina dangantaka da Allah. Wane ne ba zai so ya kasance tare da Allah ba? Ina nufin cewa wane ne ba zai so ya kasance tare da Allah ba? Ina nufin sai dai in ba daidai kake ba ka kika so kasancewa da Allah. Ina nufin zai iya yin komai, ya san komai, shine komai, yana da dukan iko, yana ƙaunanka cikakke, yana so ya kula da kai. Don haka da zarar muna ɗaukan lokaci da Allah, da zarar za mu ƙara yin ƙarfi, kuma ba za mu sa hankali akan abubuwa wanda magabci yake yi ba. Wani nasi ya tabbatar da wannan. To za mu shiga cikin wani sabo abu, mu yi magana kan wannan jiya da dare. Zabura Sura 91 aya 1. Mai zama cikin mabuyan maɗaukaki zaya dawwama a ƙarƙashin inuwar mai iko duka, wanda babu magabci da zai iya tsayawa da shi. Sheɗan bai fi ƙarfin Allahnka ba. Amin. Don haka idan na ce maka yau nawa daga cikin ku kuke so wani dangantaka da Allah, babu wani anan da za su ɗaga hannayensu zuwa sama ba. Don haka ba zan ma damu in yi ba, na riga na sani za ku ɗaga hannayenku sama. To me yasa ba za mu yi ba? Saboda akwai cikas ga irin wannan dangantaka da Allah. Akwai abubuwan da Shaiɗan yana amfani ya hana mu, ya hana mana daman gina wannan dangantakan da Allah. Kuma ka tuna na ce gina wani abu ne da yake girma, za ka fara daga wani wuri ka iso wani wuri ka kuma ƙarasa a wani wuri. Ɗaya daga cikin abubuwan da zai hana mu shine aiki. Yanzu dukanmu ya kamata mu yi aiki. Dole ka daidaita tsakanin zama mai aiki ba ji ba gani da rago mutum. Ba ka so ka zama rago, amma kuma ba ka so ka ɗaukaka aiki har ya kai matsayin da shine dukan abin da kake yi, saboda ƙarin samun tare abubuwan da watakila ma baka bukatan su, kuma ba za ka tafi da su ba. Bari mu tuna cewa duka abin da muka kawo gida yana cikin lokacinsa na fara ruɓewa. Duk abin da kake bukatan yi domin ka iya samun daidaituwa a rayuwanka shine ka wuce ta wurin inda ake tara datti. Ka Ka dubi duka abubuwan da suke a can, tarin karafuna, tsatsa, rubewa, datti, ƙazanta, shirme, sai ka gane cewa a wani lokaci wannan ya kasance mafarkin wani, kuma mai yiwuwa sun yi sadaukarwa domin wannan tulin tarkacen, dangantakansu da Allah, da iyalinsu, lafiyansu, hankalinsu. Muna fasawa da wuri. Ina tsammani Fasto Tommy ne ya yi wani wa'azi wani rana da ake kira tsadar samun nishaɗi mai araha. Abin mamaki ne yadda muke biya da tsada kawai domin mu samu ɗan Kuna kuka san me nake magana akai? To, ka san sai mu sayi sabon hu, kuma sai mu je mu samu wani aiki don mu iya biyan wannan hu ɗin da ba mu hu a kai kuma ba. Yanzu wannan hu ɗin ya koma ah. Ko? To, aiki, Marta tana da damuwa na yin aiki. Bari mu duba Luka Sura 10, mu fara daga aya 38. Aiki yana da kyau, ni ma'aikaciya ce. Bana ma jin daɗin zama kawai bana yin komai dukan lokaci. Da ni mai jaraban aiki, ba ji ba gani ne, ina tsarguwa idan ina hutawa. Idan kana tsarguwa in kana hutawa, to kai mai jaraban aiki ne. Halo? Ka ji ni, ina gani na kama ka. Idan kana tsarguwa in kana hutawa, kai mai jaraban aiki ne. Wannan na nufin cewa kana tsammani aiki ne kaɗai abin da ya fi amfani ma Allah. Kuma ba haka ba ne, sai ka daidaita. Idan baka daidaita ba, kana buɗe ƙofa wa shaiɗan a rayuwanka. Bitrus ta fari Sura 5 aya 8. Ku yi hankali, shimfiɗe, ku yi zaman tsaro. Magabcin ku shaiɗan kamar zaki mai ruri mai jin yunwa yana yawo yana neman wanda za ya kama ya cinye. Shaiɗan bai zai iya cinye kowa yake so ba, amma idan ya samu wani wanda rayuwarsa bai daidaita ba. Me yake faruwa idan ka gaji ainu? Kana ɓata rai, babu kuzari. Baka da saukin yin hulɗa, baka son ka yi addu'a, baka damuwa da bukatun waɗansu mutane, baka ji daga Allah, sai kawai ka kaɗu da yadda kake ji, kana tafiya daga rashin kyau zuwa tsananin rashin kyau. Yawan gajiya kawai zai iya jawo mana matsaloli da yawa. To, muna so mu yi aiki, kowa yana buƙatar yi aiki. Idan baka yi aiki ba, lallai za ka iya tsaya cewa Allah bai gina mu domin mu kwanta kawai ba mu yin komai ba. Muna buƙatar mu yi aiki, muna buƙatar mu iya kirkira, muna buƙatar mu kasance da kuzari, amma ka zama da daidaici. Kuma zan ci gaba da cewa akwai mutane fiye da kima a nan wurin yau da ba su da daidaituwa, kuma su jaraban aiki ne yanzu. Yabo ga Allah, na jinjina maku, kun taso daga wurin aiki da nisa sosai kuka zo nan, kuma in gaya maku cewa ba ku bukatan ku yi himma matuka cikin aikinku. Amin. Ya ɗauke ni dogon lokaci kafin ku yi yadda zan huta. Na aiki kowane lokaci, kuma ga abin da mutane da koyaushe suna aiki suke yi. Suna aiki dukan lokaci kuma suna gunaguni akan aiki dukan lokaci. Don haka idan ka sami kanka kana gunaguni akan aiki koyaushe, to wannan na nufin kai mai jaraban yin aiki ne. Kuma kowa ya gaji da jin shi imana. Saboda kana yi wa kanka ne, kuma kana yin shi ne saboda kana so ka ji kai wani abu ne. Wannan na nufin baka samun darajarka da amfaninka daga cikin dangantakanka da Allah kamar yadda ya kamata. Ka yi aiki cikin sanin kai wane ne kake, ba ka yi aiki cikin ƙoƙarin gane kai wane ne ba. Bari in sake faɗa kuma, ka yi aiki cikin sanin kai wane ne, ba ka yi aiki cikin ƙoƙarin gane kai wane ne ba. Sa'an da na fara yin wannan, ba ni da tsaro, ina da kira a kaina, amma akwai wasu abubuwa da yawa da suke buƙata a daidaita su a cikin shekaru. Ina da kira a kaina amma ba ni da tsaro, don haka ina da haɗi na buri da kira a kan rayuwata. Kuma godiya ga Allah, a cikin shekarun Allah ya daidaita wancan. Kuma da zaran an tsarkake niyyarka, da zaran zaka zama da ƙarfi, da zaran zaka yi abin da ya kamata ka yi akan dalilan da sun dace. Allah bai damu sosai da menene muke yi ba kamar menene ya sa muke yin shi. Ina aiki ne cikin sani ni wa nake, ina aiki ne cikin sani cewa Allah yana ƙaunata. Kuma ina yin wannan ne saboda na gaskanta ƙwarai da dukan zuciyata cewa shine abin da yake so in yi, kuma ina yi mashi ne. Kuma idan zaka kai ga wannan wurin a koma menene aikin ka yake yanzu, kana da yanci ka ji daɗin kowane abin da kake yi. Ina so ka sani cewa yau ina jin daɗin abin da nake yi. Kuma za ka yi mamaki yadda mutane nawa a nan suna yi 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 aiki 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 aiki, kuma idan ka tambaye su ko suna jin daɗin aiki, za su ce a Menene amfani kana yi abu da ka tsane shi kuma baka jin daɗin shi? Amin. Luka Sura 10 ayat 38. Ana nan suna cikin tafiyarsu ya shiga wani ƙauye. Wata mace kuwa sunanta Marta ta karɓe shi cikin gidanta. Tana da ‘yar uwa an ce da ita Maryamu, wadda ta zauna a wurin kafafun Ubangiji tana jin magana tasa. Ta ga wani dama a take kuma ta yi amfani da wannan daman. Ka gane, yana da kyau mu kasance da shiri, amma mu zama kullum muna shirye mu ajiye namu shirin idan Yesu ya ɓillo. Yana da kyau mu kasance da shiri, ni mutum ya ce mai shiryawa, amma sai ka bar Allah ya shiga harkarka a lokacin da yake so. Kada ka saka alamar kada a dame ni a wuyanka. Bari Allah ya zama matuƙin rayuwarka. To sai Yesu ya ɓillo, ban san ko sun san yana zuwa ba, bai ma yi kama da sun san zai zo ba. Sai ya zo, ga Yesu ya zo. Maryamu ta yi amfani da wannan dama a take ta zauna a wurin kafafunsa tana jin koyarwarsa, amma Marta ta damu saboda yawan aiki. Nawa daga cikin ku kun ga wannan? Ta damu saboda yawan aiki, hankalinta ya rabu. Su menene waɗansu cikas ga kusanci da Allah? Muna raba hankalinmu da dukan abubuwan da muke tsammani ya kamata mu yi, wanda ba duka ne ya kamata mu yi ba. Mun jarabtu da aiki wurjanjan. Sai ta zo wurinsa ta ce, Ubangiji, ko baka kula ba, uwata ta bar ni in yi hidima. Kun gani, tana aiki kuma tana gunaguni a kan shi. Kana tare da ni yau? Kaga yadda ana wulaƙanta ni, ga Maryamu nan tana zaune wurin kafafunka tana jin daɗinta, an bar ni ina yin dukan aiki. Ban san ko sau dubu nawa mijina da yarana suka ji wannan zancen ba. Ni ce nake yin dukan aikin da ke nan, kuma dukan abin da kuke yi kawai shine ku yi ta jin daɗin ku, ku yi wasa, ku ɓata wuri, sai ni in tsaftace su. Kana cewa, to ai gaskiya ne. To me yasa ba za ka daina tun da daɗewa ba, ka ɗan ɗauki lokacin nishaɗantuwa da iyalinka, ka ce yanzu dukanmu za mu yi aiki? Ba ni kaɗai ba, dukanmu, amma kun san a faɗi gaskiya rabin lokaci muna cewa muna neman taimako, amma alhali ba mu so saboda ba wanda zai iya yi fiye da mu a zahiri, don haka. To, bari mu koma ga nasin. Ubangiji, ko baka kula ba, ‘yar uwata ta bar ni in yi hidima, ka ce mata ta taimake ni. Kana ganewa, ba za ka ce mata ta gafara daga wurin kafafunka ta daina sauraronka. Ta taimake ni sharan gidan nan ba? Ka ce mata ta taimake ni ta taya ni, amma Ubangiji ya amsa ya ce mata, Marta, Marta. Joyce, Joyce. Kin damu kina wahala kuma akan abubuwa da yawa. Amma buƙata ɗaya ce, gama Maryamu ta zaɓi rabo mai kyau, wanda kuma zai amfane ta ba kuwa za a amshe mata ba. Yanzu duka muna so mu yi aiki, amma ina tsammani akwai yiwuwar wasunmu da suke a nan yau ya kamata su sake lalan wasu fifiko ga abubuwa. Ina tsammani akwai mutane da yawa da suke kallo ta talabijin ko ta yanar gizo kuma kuna bukatan ku sake lalan fifikonku. Mutane suna tambaya na ta yaya kike tsara shirye-shiryen da fifiko kuma yana tafiya daidai duk da abubuwan da kike yi, kuma zan iya gaya maka amsan: ina daidaita su kullum. Ina fita daga daidaitawa. Barin abubuwa da ka fifita su karkace mai yiwuwa shine ɗaya daga cikin abubuwa masu sauƙin yi a duniya, saboda akwai nema da yawa da suke zuwa mana da tsammani. Shi yasa ina tunani ya kamata kullum ka ɗauki lokaci ka ɗauki jeren abubuwa, mai yiwuwa ko sau ɗaya a mako. Ka sake komowa ga duka abubuwan da ka yi a makon da ya wuce. Yanzu wani ɓangare ne wanda ba shi da kyau, wanda bai ba da ‘ya'ya ba ko kaɗan ba, wanda da na kawo da shi? To aƙalla da kana ɗaukan lokaci ka duba abubuwa, to da ba za ka dinga yin abin da ka yi ba a mako mai zuwa da mai zuwa da mai zuwa da mai zuwa. Ya kamata kullum mu dinga daidaita abubuwan da muke ba su fifiko. Ba na tsammani suna iya zama a mike daidai kullum. Sai dai kullum ka dinga mimikar da su, kuma a yayin da kake girma kuma zamanin rayuwanka na canzuwa, haka ma abubuwan da kake fifitawa ya canzu. Abubuwa na canzuwa kullum a rayuwa. Filibiyawa Sura 1 aya 10, bare mu duba wannan. Har da za ku gwada mafifitan al'amura, ku tabbatar da gane amfanin ko menene yake da amfani ƙwarai. Kuna gane abubuwa mafi amfani da kyau.
Ka gane, kada ka yi abu mai kyau kawai, ka gano menene abubuwan da ya fi maka kyau ka dinga yi da lokacinka, kuma gane abubuwa mafi amfani da kyau ka bambanta kyawun dabi'unsu. Muna buƙata kullum mu koya yadda za mu gane abu mafi amfani da kyau, ka gane? Ina da wannan, ban san ko menene kake kiran shi a naka abu ba, muna kiran shi TiVo a gida ga wasu mutane kuma DVR, amma wannan ɗan ƙaramin abu ne wanda zaka iya naɗi shirye-shirye akai akan lokaci. Sai shiga wannan layin sai kana iya tutura shi zuwa wanne ya fi amfani. Akwai wanda ya san me nake magana akai? To da kyau. Kun sani ko yaushe sau ɗaya a lokaci zan shiga can in sake yin abubuwan da na fifita. Yana nan kamar to ka gane ni ban damu da wannan sosai ba, zan ɗauko shi in turo shi ƙasa zuwa nan ƙarshe. Sai wata rana na yi tunani ba na son wancan, zan kawar da wancan. To, ina tsammani zan ɗauki wannan, ina son wannan ya zama abu na farko. Kuma zan so wannan ya zama na biyu. Kuma yana da irin kyau saboda za ka gwada wasu abubuwa, sa'an nan kuma idan irin baka son abin da kake samuwa za ka sake komowa ka sake canza yadda ka fifita su. To ka gane haka yake da rayuwarmu, duka abin da za ka yi shine ka ɗauki wasu lokatai ka duba ka yi tunani, na gamsu. Ina ji kamar ina girma cikin dangantaka na da Allah, ina hidima ma wasu mutane. Idan baka da lokaci ka zama albarka ma wani daban, to fiffikonka gaba ɗaya shirme ne. Sai ka ɗauki lokaci a rayuwanka ka zama mai hidima ga wasu mutane, kuma sai ka yi shi akan manufa, bai dangana ko kana ji kamar ka yi ko kada ka yi ba. Sashe ne na abin da aka kira mu yi. Kaunaci Allah, kaunaci kanka, kaunaci mutane. Ku biɗi na farko mulkin Allah da adalcinsa. Sa'annan duka waɗannan abubuwa kuwa za a ƙara muku. Yohana ta fari Sura 5, aya 21. ‘Ya'yana ƙanana, ku tsare kanku daga gumaka, alloli na ƙarya, daga ko menene da kowane abu. Don haka idan mun yi tunani akan gumaka, ba mu so kawai mu yi tunani akan ka gane waɗansu ƙananan gumaka da mutane suna bauta masu ba. Ina matukan shakka cewa wani a cikin nan yana yin wannan, amma wannan baya nufin cewa babu wani daga cikinmu da ba shi da wani gumaki a rayuwarmu. Tsare kanka daga ko menene da kowane abu da zai maye gurbin da ke cikin zuciyarka da ke na Allah ne. Daga kowane irin abun da zai maye wurin shi da zai ɗauki wuri na farko a rayuwarka. Allah ya nemi wuri na farko, shi Allah mai kishi ne. To ka yi aiki. Ko da yake aiki abu mai kyau ne, abu mai kyau ma zai iya raba ka da Allah. Nishaɗi zai iya zama cikas a rayuwanka ma Allah. A ƙasarmu kamar mun jarabtu da nishaɗi, kuma a gaskiya yana ƙara tsananta ko da yaushe. Yawancin mutane suna ɓata lokacinsu sosai akan samarwa kansu nishaɗi fiye da komai da suke yi bayan aiki. To, nishaɗi yana da kyau. Ka sani ina saka annashuwa cikin kowane rana na rayuwa na idan zai yiwu, saboda ina tsammani ɓangare ne na daidaitawa. Muna bukatan sujada, muna bukatan aiki, muna bukatan hutu, kuma muna bukatan wasa. Dole sai ka daidaita waɗannan abubuwa guda huɗu: sujada, aiki, hutu da wasa. Don haka muna bukatan nishaɗi. Amma me yake faruwa idan ka yi aiki dukan rana? Kuma idan ka ɓata ɗan lokaci kaɗan ka yi magana da Allah da safen nan, sa'an da ka tafi sai ka je ka tsunduma a cikin kowane abu. Na san yadda yake, ka gane, na sha kama kaina ina yin hakan wasu lokuta. Ka yi ta aiki dukan rana sai ka zo gida, to yanzu ka gaji sosai, don haka kana so ka nishaɗar da kanka. Na gane, amma me zai faru idan ka ɗauki ko rabin awa ne kafin ka yi wannan? Rabin awa kawai. Ka samar wa kanka wani abu mai sanyi ko mai zafi ka sha, ko ma ta yaya kake so. Ka je wani wuri mai shiru. Oh, daɗi na, muna bukatan shiru. Ah, za mu yi magana akan wani a cikin minti 1. Surutu wani babban abu mai ɗauke hankali ne. Kawai ka samu wani littafi da kake son karantawa wanda yana da wani abu a ciki game da Allah ko littafi mai tsarki. Minti 30 kawai. Ka yi magana da Allah akan rananka. Ka sani Ubangiji, yau bai mani daidai ba, kai yafe ni, aiki ya mani yawa. Na gane cewa na samu kaina cikin abubuwa da yawa da bana bukatan yi. Ubangiji, ka yi haƙuri, ka yafe ni, ka taimake ni. Ina ƙaunaka, ina ƙaunaka, ina ƙaunaka, ina bukatan ka. Ka taimake ni in girma cikin ka, ka taimake ni in zama kamar ka. Ka ɗan kara yin karatu, ka kara yin magana kaɗan. Wannan minti 30 ɗin zai fire to sai idan kana so ka je ka nishaɗantar da kanka. Amma kada mu bar nishaɗi, marmarin mu nishaɗantu ya hana mu mu sa Allah ya kasance na farko a rayuwarmu. Nawa daga cikin ku suka san cewa kowane abu da nake faɗa gaskiya ne, cewa Allah yana buƙatar ya zama na farko a rayuwanka? Nishaɗi babban harka ne, ko yara ma sun jarabtu da shi.
Rayuwa ya canzu yanzu yau fiye da yadda yake sa'an da nake yarinya. Zan je makaranta, in yi aiki bayan na tashi daga makaranta, in zo gida in yi aiki na yi a gida, in kwanta barci, in tashi gobe in sake yin haka kullum. Idan har za a bar ni in yi wani abin da an ɗauke shi nishaɗi a ƙarshen mako, wannan daidai ne saboda haka kowa ke rayuwa. Amma yau yara suna ɓata yawancin lokacinsu wurin nishaɗi fiye da yin wani abu daban. Ka taba ji ka zama kamar direban yara na ɗinɗinɗin kana kai su daga wani buki zuwa wani? Ya kamata yara su yi wasu abubuwa, amma yadda nake ji shine bai kamata su fantsama cikin yin kowane abu ba. Ina tsammani idan yaranka sun kai wasu shekaru da za su iya yin shi, to ya kamata ka nemi su yi aiki. To ka san yana da wuya, suna da wasan ball, ka san me, suna da wancan, suna da aiki makaranta. Aiki ya fi wasan ball amfani ko ka sani ko baka sani ba. Ɗanmu mafi ƙanƙanta ya gaya mani jiya, shekarunsa 31, kuma ya ce, "Na gode sosai da ke da baba kun nemi in yi aiki." Ka san me yasa? Saboda ya san mutane da yawa masu shekarunsa da ba su da wani sana'ar hannu. Sai ka koya wa yaranka waɗannan abubuwa. Ba mugunta kake yi wa yaranka ba idan ka samo masu aiki da zai samo masu wasu kuɗaɗen su. Idan kana ta ba yaranka kowanne abu, to ba su da wani hanyar sani yadda za su gane amfanin neman shi, don haka za su zama. To ga abin da zai faru, a take sun kai 21 kuma suna da hali na ya kamata a bani. Amma mu ne sanadi, mu ne iyayen. Amin. To mai yiwuwa akwai wasu 'yan daidaitawa da ya kamata ka yi a can wajen kasan. Mai yiwuwa wani ɗan tattaunawa na iyali sau ɗaya a mako, inda za ka yi wasu 'yan maganganu na abubuwan Allah da ba zai kawo wani damuwa ba. Bari Allah ya zama ɓangare na kullum a gidanka, kada kawai ka zama kana yi ya yi yawa kana ƙoƙarin juya komai zuwa ruhaniya mai yaranka kuma. Ka gane ba za ka yi wannan ba, ba za ka yi wancan ba, ba za ka yi wannan ba, za ka yi wancan ba. Kada ka tace gashinka ta haka, cire ɗan kunnen nan a kunnen ka. Bari in gaya maka wani abu, yawancin abubuwan da muka yi sa'an da muke yara ya kasance kamar wauta ne ga iyayenmu, kamar yadda wasu abubuwan da yara suke so su yi a yanzu yake. Amin. Wani rabin tafi kuma, na gode. Wani abu kuma da zai sace lokacinka da Allah su ne abubuwan da mutane suke nema, kuma wannan a zahiri babban abu ne ƙwarai. Zama mai farantawa mutane rai zai sace kusanci da Allah. Mutane suna so abubuwa da yawa daga gare mu, amma damuwan shine yawanci ba su damu da abin da zai mana kyau, suna damu da abin da zai masu kyau ne kawai. Halo? Kuma ka san me, kuma ba so suke su wulaƙanta ka ba, sai dai kawai a zahiri. Kowa ma yana da son kai sai dai in sun yi gaba da shi ko yaushe, don haka za mu yi amfani da wasu mutane mu ƙara farin cikinmu. Idan za su yarda mana, kuma wasu mutane za su yi mana haka. Idan za mu yarda masu, babu wani abin damuwa da kalman nan a'a. Kuma koyaushe ka ce ma wani a'a kuma suna so su ji ba za su so ba na wani lokaci, amma ga abin gaskiya. Mutanen da suna son ka na gaskiya ba za su so su mallake ka ba. Kuma mutanen da suna ƙaunanka na gaskiya za su so ka ɗauki matakin da kana ji zai fi maka kyau, ba matakin da zai fi masu kyau ba. Amin. Kuma ina jin cewa waɗansunku za su iya ƙara lokaci na Allah da yawa cikin rayuwanku. Idan har za ku kau da wasu sai da ya kamata da kuke yi, abubuwan da kuke tsana da ki kuma ba ku so ku yi, kuma ba ku jin wani shafewa a kai, ba ku jin wani ba da ‘ya'ya a ciki, ba ku ma ko gaskantawa cewa shine abin da Allah yake so kana yi, amma kawai kana tsoron ɓata wa wani rai. Kana tsoron sa wani ya ji haushi, to ka gane suna tsamanin shi, to suna tsamanin shi. To Allah kuma fa, ina shi yake? A jerin tsarin nema da abubuwan da muke tsammani akan rayuwarmu, ya nemi ya zama na farko, kuma yana gaya mana idan ba ni ne farko a rayuwanka ba to babu komai da zai yi aiki.
Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon baya da taimakon abokanai da abokan tarayyan Joyce Meyer Ministries.